Menene hukuncin wanda idan yana fitsari yana feso masa a kafansa, amma idan ya feso masa sai ya wanke? Domin ya ji wani malami yana cewa wanda baya kiyaye fitsari shine wanda Allah zai fara sakawa a wuta.
Tun nan ya feso zai wanke, babu wani matsala ai. Amma dai duk da haka ya kaffa kaffa ya fitsarinsa inda bai zai feso ba, don akwai wani ya feso kan tufafinsa ko wani wuri inda bai sani ba.
Na'am.
Amma in ya warke ya fita daga wannan matsala. Amma cewa akwai hadisin da yake cewa wanda bai kiyaye fitsarinsa ba shine farkon da zai fara shiga wuta, to ban san wannan hadisin ba. Amma akwai hadisin da yake nuna idan mutum baya kammala fitsarinsa yake tashi, ko ba sutur, baya ɓoye, baya ɓuya lokacin da yake fitsari, wani yana ja masa azaban kabari.
Na'am. Na'am.
Manzala sama ya wuce kaburbura guda biyu, ya ce innahuma yu'azzabani wa ma yu'azzabani fi kabirin bala innahu lakabirun fa amma ahaduhuma fa kana la yasturu min bawlihi wa amma al-akharu fa kana yamshi bin namima.
Na'am.
Manzala sama ya wuce kaburbura guda biyu, ya ce wannan kaburbura ana musu azaba, amma ba akan babban abu ne a ganin idon su ake musu azaba, amma abu mai girma ne wajen Allah ta'ala.
To.
Ɗayansu ya kasance baya kokkoɓe bawalinsa, baya gama sai tashi, ko kuma baya suturce jikinsa lokacin da zai, ma'ana zai yi inda ana ganin al'auransa.
To.
Duka riwaya biyun, akwai riwaya guda biyu da suka fassa wannan. La yasturu min bawlihi ya zo la yastatiru, kaga baya buya kenan, yana bawali inda kaman kan hanya jama'a na ganin ka.
To. A fili ana ganin shi. Na'am.
Sannan ya zo la yastabri'u min bawlihi, kenan baya kammala bawalin sai ya maida wandonsa, kaga zai ɗiga a jikin suturansa.
Na'am. Na'am.
To duka wannan abubuwan suna jawo azaban kabari.
Na'am.
Ɗayan kuma yana annamimanci ne, shi yasa ake musu azaba.
Na'am.
So mutum idan baya yana yin bawalinsa inda ake ganin al'auransa, ko kuma baya kammalawa ya maida suturansa, wannan yana jawo masa azaban kabari.